Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin naku na 'yan fim da fina-finai wanda kuke saurara daga Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku ko al'umma daga nan ƙasa Najeriya. Sai ku gyara zama domin jin sanarwar da Samira ta yi na ficewa daga Kannywood baki ɗaya. Ɗaya daga cikin matasan jarumai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Rukayya Suleiman Saje, ta bayyana dalilinta na barin masana'antar fim ɗin ta Kannywood. Jarumar ta buɗe katafaren shagonta na sayar da kayan sawa, kwalliya da gyaran kai tare da gyaran jiki a cikin birnin Kano. Taskar Al'umma ce ta rawaito muku.
Juna min yi da ke kamar uwa.
Babban dalilin barin masana'antar kuwa shine domin ta kasance mai dogaro da kanta tare da samarwa wasu sana'a. Ɗaya daga cikin matasan jaruman masana'antar fim ta Kannywood, Rukayya Suleiman Saje, wacce aka fi sani da Samira Saje, ta bayyana cewa ƙoƙarin dogaro da kanta ne ya sa ta ta bar masana'antar shirya fina-finan ta Kannywood. Samira ta bayyana hakan ne a yayin bikin murnar buɗe sabon shagonta da aka gudanar. An yi bikin ne a ranar Laraba 20 ga watan Nuwamba 2019 a sabon katafaren shagonta mai lamba 188 titin Lawan Dambazau, daura da filin Kasuwar Duniya, kuma kusa da shagon ɗaukar hoto na Balansi da ke garin Kano. Jarumar ta bayyana yadda take son samun hanyar dogaro da kanta duk da kuwa ta kammala digirinta kuma har ta hidimta wa ƙasa. Ta ce ta bar masana'antar ne don ta dogara da kanta tare da taimakawa wajen samarwa da wasu matasa 'yan uwanta abin yi. Jarumar ta ƙara da cewa in dai a fannin sana'a ne, to ita fa kuwa za ta iya cewa gado ta yi. Mahaifiyarta ma'aikaciyar banki ce, amma tana dawowa daga ofis take komawa shagonta na ɗinki inda take sana'a. Mahaifina kuwa tun asali bai taɓa aiki da gwamnati ba. Samira ta sanar da cewa tana da wani shago a Katsina, duk da kuwa na Kanon ya fi shi girma. Shagon ya ƙunshi babban falo na sayar da kayan sawa na maza da na mata, jakukkuna, takalma, agoguna da shauransu. Akwai wajen gyaran gashi da kuma wajen gyaran jiki da suka haɗa da dilka da halawa.
Babu ke kuma ya zane.
Sai na kalli.
Masoya, 'yan uwa da kuma abokan arziki duk sun hallara a wajen walimar da aka fara wajen ƙarfe 2 na rana. Jarumar ta bayyana yadda ta fita daga harkar fim tun a shekarar ta 2016, amma ta ce ko da za ta koma, ba za ta koma ba matsayin 'yar wasa, za ta iya komawa ne a matsayin furodusa ko mai ba da umarni, tunda tana da kamfaninta wanda yake da rijista ko mai cin gashin kansa, in ji jarumar.